Albada'atu bil ahammi fal ahammu, farawa da abu mafi muhimmanci, sannan mai muhimmanci ya biyo baya ne. Kakka je ka fara al'amurra ka ɓanna ma kanka lokaci da ƙarfi da menene da komi ga abu mai muhimmanci ɗan kaɗan, ka rabu da abu mai girman muhimmanci. To kaga wannan hasara ce babba. Za ka zo ƙarfinka da lokacinka da dabararka da iyawarka da komai ta ƙare kan abu mara muhimmanci, sai duk sun ƙare, ka yi zaune, la'asar ta yi ma ka gaji, sai ka ga abubuwa masu muhimmanci ashe baka ka ɓanna makanka lokaci, kuma ba damar yanzu illa sai ta dawo gare ka. Kaga ƙarƙashin wannan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da ya ce addini nasiha ne, sun ka ce gawa, sai ya ce ga Allah. Kaga duk wani wanda ake son a yi ma nasiha, to bayan Allah maɗaukin sarki yake. Mun ji kuma yadda nasiha take ga Allah sati 2 da sun ka gabata. Bayan Allah maɗaukin sarki sai ya dawo ga littafin Allah, domin su ma manzanni ko shi ma manzon Allah ya samu matsayi ne ta dalilin littafin da an kai mi an ka saukar gare shi ko aka aiko shi da shi, ta nan ne ya samu matsayi. Shi ko Alkur'ani, kowane manzo ya samu matsayi ne ta sanadiyyar littafin nan da aka aiko shi da shi. Sannan kowane manzo yana tafiya, amma littafi ne na mi littafin na nan, sai in wani littafi ya zo sai ya shahi wannan. To shi manzo Allah shi littafi ne na nan bai karewa har tashin kiyama, amma shi ya tafi. Kaga daga Allah bai fara da kansa, sai ya fara da littafin, don nan ne addini yake, nan ne kaza. To sannan zuwa gare, sannan an ka faɗo